To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan bidiyo namu mai albarka, sannan kuma barkanmu da zuwa cikin ainihin tashar namu mai albarka, wato na Arewa Ecosystem. So a baya na yi bayani videos guda huɗu, sannan wannan shine bidiyo na biyar akan wannan a cikin game da shi ainihin bayanin da ake na packages, wato na PIPFirst. Wato PIPFirst ɗin nan tana da package daban-daban. Akwai pay plan, wannan shine ainihin 2x2 matrix, sannan kuma akwai the Junior Club, wanda muka recently muka bayani akan shi a last video mu. Sannan yanzu za mu mun shigo kan ainihin The Millionaires Club, wanda The Millionaires Club ɗin nan ainihin kuɗi, ainihin wannan gidan arziki kenan shi ma a ciki. Bayan mun gama da ainihin wancan, bayan mun gama da ainihin shi Junior Club ɗin, mu sani cewa ba dole sai mun gama da Junior Club sannan za mu fara da Millionaires Club. A yayin da ka shigo cikin Junior Club, zai iya kasancewa kana da kuɗi, ka samu kuɗin da za ka rijista na Millionaires Club a wurin shi ma. Kawai abin da ake so cewa kawai shine ka je ka yi activating ɗinsa. Bayan ka yi activating ɗinsa, kawai zai fara maka aiki ne. Yawwa, da kuma ainihin downline ɗinka da suka yi aiki, su ma za su rinƙa biyo ka a ƙasa, sannan kuma za ka samu. Ku sani cewa idan kun inviting ɗin mutane a farko, mutane in sun kai guda 10 ne, to da za su biyo ka a nan. In sun kai guda 100 ne, za su biyo ka har zuwa nan. In sun kai guda 1000 ne, za su biyo ka a nan gurin. To a haka ɗin ake, shi yasa muke ƙara ƙarfafa mutane gwiwa cewa duk wanda ya shigo cikin ainihin wannan ainihin PIPFirst ɗin da dala ɗayansa, ko kuma aka biya masa ya shigo, to ya ƙoƙari wajen gina team ɗin shi saboda samun arzikin da ke gaba. Nan ne ainihin nake cewa wannan shine ainihin target ɗin namu, watan ɗaya da na biyu daga cikin target ɗin da muke kai kenan. Watan wannan shine the second club da ke cikin ainihin PIPFirst ɗin, watan shine The Millionaires Club. To bari mu je directly zuwa ga ainihin bayani game da shi da ainihin Millionaires Club ɗin. The Millionaires Club TMC, wanda aka yi mishi take da TMC, it is unveiling seven deep matrix that is infinite wide, that is infinite wide. Watan shi wannan Millionaires Club ɗin shi unilevel ne, kamar yana da level guda bakwai ne, guda deep level, sannan kuma baka da ƙa'idan cewa za ka kawo mutane ɗaya ne, mutum 10 ne, mutum 1000, mutum 100, mutum miliyan ne a cikin level ɗin. Meaning there is no limit. Ka gane ko? Ko in ce kun gane ko? Saboda haka babu limit na yawan mutanen da za ka kawo su cikin ainihin wannan ainihin Millionaires Club ɗin. Bai da ƙa'ida kamar yadda GMC bai da TJC bai da ƙa'idan yawan mutane, haka kai ma ba kada shi ma wannan ainihin Millionaires Club ɗin ba shi da ainihin yawan ƙa'ida a cewa dole sai ka kawo mutum kaza ne abu. To abin da muke magana a nan wurin shine, a nan wurin kamar yadda CEO ɗin ya rubuta a cikin ainihin wannan presentation ɗin, yake ce if you refer one member in your level one, but that member refer 200. Kamar yadda ya buga misali a ce idan kai invite ɗin mutum ɗaya a level ɗinka na sannan kuma shi wannan mutum ɗin ya yi invite ɗin mutum, wato ya gayyaci mutane 200, they will be in your level two. Za su dukkan su waɗannan za su zauna a cikin level two ɗinka, and you will earn $12 times 200. Watan za su samu ainihin $12, $12 kamar misali a nan wurin kenan, za su samu $12 a cikin ainihin za ka samu $12 times 200, yawan ainihin mutanen da mutanen nan suka yi, wanda ka invite mutum ɗaya ya invite ɗin mutane 200 nan, to duk za ka samu abin da $12 kowane mutum ɗaya a ciki, wanda shi ne za ka sami dala dubu ɗari a dala 2,400, 2,400 a kai. So a nan wurin abin da muke magana shine kafin ka shiga cikin ainihin shi wannan TMC ɗin, watan TMC, watan The Millionaires Club ɗin nan, kana buƙatar ka biya kuɗin da ya kai dala 50. Dala 50 shi ake fara shi. Idan ka fara, in ka bayar da dala 50 ɗinka, sannan kuma ka invite ɗin mutum 10 a ciki, wato mutane 10 daga wanda suka faru tun daga level 1 ɗinka har suka iso ga wannan suna Millionaires Club ɗin, in ka mutane 10 kawai kake da su a level 1 ɗinka, za su biyo ka nan. Wato a level 1 ɗin za su biyo ka mutum 10, za su biyo ka mutum 10. Sannan kowanne daga cikinsu za ka sami dala 15 a cikinsu, wanda a mutum 10 ne za ka iya kasance kana da dala $150 kenan ko na mutum ɗaya. Kun ga wannan abin is getting interesting, wato abin yana ƙara ƙawa sosai, yana ƙara ba da sha'awa. Sannan a level ɗin nan, wato idan mutane 10 nan kowannen su ya kawo mutum 10, kowannen su ya kawo mutum 10, wato su zama a level 2 ɗinka kenan, zai kasance ko in sun kawo mutum 10, zai kasance kana da mutane 100 kenan a ƙarƙashin a level 2 ɗinka, wanda kowane ɗaya daga cikinsu za ka samu dala 12. Idan kai times ɗin shi by 100, dala 12 zai baka dala 1,200. Kun ga kuɗi ya fara fita. Sannan a haka ne ma the same thing a level 3, idan mutane ɗarin nan kowanne shi ma ya yi inviting ɗin mutane goma shi, mutane 10 a wurin, ba dole ba ne sai ka kawo mutum 10, kuma ba a ce maka da mutum 10 shi kenan ba, a'a, za ka iya kawo mutum miliyan a wurin ko kuma sama da haka. To kuma duk kuɗi zuwa gare ka ne, kuma cas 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 tsakiyar dare za a tura maka kuɗinka ba tare da wani haufi ba, saboda an ce tura kuɗi mun gani. Sannan kuma dai mutanen mu nan ɗin ce Najeriya ɗin su ne dai kawai suke da ɗan ƙasa a gwiwa saboda rashin fahimtar abin nan. So sannan kuma to a nan mutane 1,000 nan kowane ɗaya mutum ɗaya za ka sami dala 9 da shi. To kun ga abin yana ta sauka ne ƙasa daga dala 15 zuwa dala 12, sannan yanzu ya zo dala 9. To idan kai times ɗin shi by nine, still za ka cewa ya kuɗin da yake sama, watan a nan wurin za ka samu dala 9,000 a wurin. Masha Allah. An zama attajirai kenan, millionaires kenan. To daga nan wurin kuma, daga nan idan a level 4 ɗinka mutane 1,000 ɗin can kowannen su ya kawo mutum 10, zai kasance kana da 10,000 kenan. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu za ka samu dala 5. Sannan kuma idan kai totally gaba ɗaya abin da za ka samu shi ne dala 50,000. Masha Allah. So sai next abin nan level ɗin shine level 5, wanda kowane ɗaya daga cikinsu, kowane ɗaya daga cikin 10,000 can in ya kawo mutum 10, za ka samu kana da dala, ya kasance kana da mutum 100,000 a ƙarƙashin ka, wanda kowane ɗaya daga ciki zai baka dala 4, wanda shine zai baka dala 400,000 instantly cash cikin pocket ɗinka za a tura maka shi in ka yi listing. Sannan kuma a level 6 ɗinka idan mutane 100,000 nan kowanne ya kawo mutum 10, zai kasance kana akwai mutane miliyan 1 a ƙarƙashin ka. To kowane cikin mutum miliyan 1 da zai baka abin nan dala 3, wanda dala 3 ne zai kasance dala miliyan 3. Kun gani? Ba fa dala, ba fa naira miliyan 3 ka ce ba, dala miliyan 3 a nan wurin. Wannan mutane za su sani cewa it's not possible. To it's very very possible. Babu abin da za a kasance is impossible a harkar networking. Idan kai shigo daga cikin ainihin harkar networking, idan kai sa'an shiga, zai kasance local government za ta iya kasancewa a ƙarƙashin ka ta dalilin mutum ɗaya. Ainihin wani country ɗin ma zai iya kasancewa a ƙarƙashin ka saboda dalilin mutum ɗaya. Saboda haka ba underestimating ɗin ainihin power of networking, yauwa. Saboda haka a level 7 ɗin, wanda shine ainihin last level ɗin nan, wanda idan aka ce mutane miliyan ɗin nan kowa kawo mutum 10 a ciki, to misali mu ce zai kasance ka sami mutane miliyan 10 a ƙarƙashin ka, wanda kowane mutum ɗaya daga ciki zai baka dala 2. Watan a dala 2n nan, wannan fa ana cewa bayar da dala 2n nan shine automatic, ba za ka nan ganin shi yana appearing a cikin wallet ɗinka. Saboda haka dala 2n nan idan ka haɗa shi sau miliyan 10 sai baka miliyan 20, dala miliyan 20, wanda in total gaba ɗaya zai kasance idan a ce an ƙayyade gaba ɗaya yanayin mutane, misali mu ce kowa ya respecting ɗin power of 10 10 10 10 ɗin nan, to za ka kasance akwai mutane miliyan 1, 11,111,110. Ta hanyar biyan dala 50, dala 50, sai ya kasance ka samu dala 23,460,350. Kai, ina kira ga mutanen da mu ƙoƙari mu fahimci dukkan wannan abubuwan da muke yi na wannan presentation ɗin namu a nan wurin, saboda gaskiya gaskiya idan muka fahimci wani abu, wallahi wallahi a cikin unguwarmu, a cikin garinmu, a cikin local government zai iya kasance ba za mu zai kasance ba wani mutum ɗaya da zai kamu da sannan kuma za ka nema duk inda ka je za ka ga arziki yana nan zuwa. Mu sa mu ce mu sa ma zuciyar mu taimakon juna.
Kar ka ga wannan ainihin kamar, ko in ce kar ka ga ainihin wannan presentation ɗin ka ce kai ba za ka tallata ma wani ba, kai ma kanka. Wallahi maƙiyinka ma idan ka sawo shi a cikin nan sai ka amfana da shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari, ainihin wannan Millionaires Club ɗin shine ainihin na biyu, club na biyu daga da ke cikin ainihin Fifth wanda nake tunanin cewa insha Allahu za mu kai ga wurin. Sannan ina roƙo ga al'ummar mu baki ɗaya na ƙasar Hausa baki ɗaya da mu yi ƙoƙari mu shigo ainihin shi wannan Fifth ɗin, saboda wannan Fifth ɗin yana da matuƙar muhimmanci mu shigo cikinsa. Allah ya sa mu dace, ya kuma ba mu sa'a a cikin neman baki ɗaya. Dukkanin wani abu da muke nema a ciki, idan kuɗi da muke nema, idan mun shiga cikin Fifth ɗin nan da dala ɗayan za mu samu abin da muke buƙata. Saboda haka mu ƙoƙari mu, idan ba mu subscribe ba, mu subscribe na cikin wannan ainihin tashar namu mai albarka na YouTube, wato wanda ake ma take da Arewa Ecosystem. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu liking, mu subscribing, sannan kuma mu sharing da ainihin group ɗinmu domin mu ƙara samun cikakkun bayani, sannan kuma mutane su ma samu information ɗin da ya kamata su samu game da shi wannan ainihin networking ɗin mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.